A cewar majiyoyi daga yankin, mayaƙan sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 6:15 bayan idar da sallar magariba, inda suka fara harba rokoki da suka nufi sansanonin sojoji da ke tsakanin Gamboru da Ngala. Sai dai dakarun sojojin sun fafata da 'yan ta'addar, abin da ya sa tilas suka ja da baya suka gudu. Duk da cewa ƙura ta lafa, al'ummar yankin na cikin fargaba, musamman ganin wasu daga cikin rokokin sun fada gidajen fararen hula, inda ake fargabar an samu hasarar rayuka. Muktar Bukar Ngala wani mazaunin garin ne, ya yi wa FBM Hausa ƙarin bayani kan wannan hari.
'Yan Boko Haram gaskiya ne sun kawo hari nan garin Gamboru Ngala. Sun zo kamar ƙarfe 6:15. Jami'an tsaro dai sun yi maza sun daƙile irin hare-hare da suka zo da shi. Sai dai daga cikin abubuwa da suka harba cikin gari ya zo ya faɗa nan anguwan Bashi kusa da masallaci, ya halaka wasu mutum biyu ya kuma jikkata wasu. Jama'a duk lokacin da irin wannan abun ya faru na cikin zulumi da fargaba me kan me zai je ya zo. Gaskiya dai jama'a wasu na cikin fargaba.
Wannan hari dai yana zuwa ne kwanaki 2 bayan wasu jerin hare-hare da aka kai yankin Dikwa da Mafa da Katarko a jihohin Borno da Yobe, waɗanda dakarun Najeriya suka samu nasarar hallaka mayaƙan da dama. Wannan hari na nuna irin gagarumin aikin da ke gaban sabbin hafsoshin tsaro na Najeriya, waɗanda al'umma ke cike da fatan samun sauƙin hare-haren ko ma kawo ƙarshen su baki ɗaya. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.